Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Mrs. Jemin Home. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sai hamdala Dada take ta jerawa sakamakon jin labarin Ummi na ɗauke da juna biyu. Bakinta ya ƙi rufuwa sai faɗi take, "Alhamdulillah, Allah gwanin iya kyauta ba tare da dabarar mu ba. Allah Ubangiji ka ɗauki baiwarka Aishatu, ka bata lafiya, ka kuma kare ta da lafiya, ka kuma ƙare ta da lafiya tare da bata kariya daga sharrin munafukai da macuta. Amin." Duk suka amsa a tare. Kowa a wurin ya nuna farin cikinsa da jin labarin Umma. Umma ta fi kowa zaƙewa wurin murna, har ta soma tsara yadda bikin suna zai kasance. Hakan kuwa da ta yi ya faranta rayukan Abba da Dada da masu Bashir. Ainun Barira, ai ke ce kan doki muje biki, cikin da bai wuce watanni 3 ba shine har an soma yi masa shiri? Eh mana Dada, ai inda rai da rabo sai kiga kamar yanzu ne. Haka ne, to Allah ya kai mu lafiya. Amin, ta amsa cikin murmushi wanda ba wanda ya isa ya gano ta faɗa wani hali na baƙin ciki na jin Ummi zata kuma haihuwa. Ji take kamar ta kori kowa ta shaƙe Ummi ta mace, kamar yadda take tunanin zuwa wannan lokacin Abu Sufyan ya tafi barzahu. Wallahi ko ta halin ƙaƙa sai cikin nan ya fita. Aishatu, bana son ki ko daidai da na ƙwarar zarra. Burina yadda kika koma ke ɗaya ki dawwama har mutuwarki a haka, ya zamo komi na Alhaji mallakin Barira ne tare da yaranta. Ringing ɗin da wayar take yi shine ya katse mata zancen zucin da ta afka. Hannu Abba yayi hanzarin ɗaga mata tare da yi mata nuni da ta fita waje, sabida ganin Ummi da yayi na motsa hannunta wanda aka sanya wa drip. Ɗaukar wayar tayi tare da nufar hanyar fita ɗakin. "Zan kira ku yanzu," abinda tace kenan tare da kashe kiran. Ta dawo ɗakin tana ƙoƙarin ɓoye firgicinta. Alhaji zai leƙa, zan leƙa Hajiya ta. Yanzu Jalal ya sanar min jikinta ya motsa. Subhanallahi, to yi maza ki je, ki ce muna gaishe ta, insha Allahu gobe ina nan tafe duba ta. Dada ta ce hakan cikin jimami. To Dada, za ta ci, Allah ya bata lafiya. Anjima zan shigo bayan sallar isha. Daram ƙirjinta ya buga jin zancen Abba, amma da yake makira ce sai murmusawa ta yi tare da yin godiya. Bello ya miƙe zai biyo ta, ta dakatar da shi, "A'a, yi zaman ka wurin umminku, ai jikin bai yi tsanani ba." Komawa ya zauna yana nazarin mahaifiyar nasa, da alama Umma ta soma zama maƙaryaciya. Hajiyar da bata a gari, to yaushe ciwon ta ya tashi? Ya furta hakan cikin ransa. Kallon da Bashir ke yi masa ne ya sa shi ɗan daidaita kansa, ya matso jikinsa yana cewa, "Yaya, wai ya maganar ku da Hafsat ce ƙanwar abokina Munir?" Harara ya zabga masa tare da kau da fuska gefe. Ganin hakan sai Bello ya ja bakinsa ya tsuke. Sam baka da hankali Bello, ta ya Ummi tana cikin irin wannan hali amma har zaka sami bakin iya yi min zancen wata sakarar can sokuwa? Yi haƙuri babban yaya, na tuba. Siririn tsaki ya ja tare da miƙewa ya fice. Bello ya biyo sa da sauri sauri yana faɗin, "Sarkinmu, wasa fa nake yi ma Yaya Bashir manya, wallahi shine daidai da rashin kunyar Yaya Bello. Amsa naki Salima," Abba ya yi mata daƙuwa. Soke kanta ta yi jikin Dada. "Allah dai ka shirya mana shi kawai." "Amin Dada," Abba ya amsa. Umma na fita direct mota ta shiga ta latsa lambar su mazaje, bugu ɗaya ya ɗauka tare da sanya loudspeaker. "Hajiya, mun tashe shi aiki, don haka muna buƙatar cikon kuɗin mu." "To ba damuwa, yanzu zan yo muku transfer na 300K, na yi muku ƙarin 50K kenan." Wani dariya suka kwashe da shi wanda sai da ya tsorata Umma. Ta datse kiran da hanzari tana mazurai, "Anya na yi wa kaina adalci kuwa? Kisan rai na sanya aka yi a kan duniya?" Ta yi furucin cike da nadama. "Baki da laifin komai, don ba ke kika aikata kisan da hannunki ba, kawai kin ɗora daga inda kika tsaya domin cikar burinki ya fiye miki komai." Huɗubar da wani sashi na zuciyarta ya yi mata kenan. A take ko ta aminta da shi. Cikin nishaɗi ta yi wa motar key ta fice a daidai lokacin da su Bashir suka fito. "Bello, me ka sani game da lamarin Umma tun daga safiyar yau zuwa yanzu?" "Ban san komai ba yaya," ya amsa cikin in'ina. "Ok, hakan yayi kyau," ya furta a taƙaice. "Anya yaya, ba wani abu kake zargin Umma da shi ba?"
Wani kallo ya cilla masa ba tare da ya kuma ce komai ba, ya nufi hanyar da zai sada shi da gate ɗin asibitin. Bello ya taɓa baki cikin sosa sumar kansa tare da zunkuɗe shoulder ya furta, "Yaya Bashir kenan, manya ba zai taɓa canjawa ba." Umma gidan mugun malaminta ta nufa. Ko da ta isa ta samu suna gabatar da sallar la'asar, sai ta zauna a mota ta fiddo wayarta ta yi wa su mazaje transfer ɗin cikon kuɗin su. Ba jimawa kiran ya shigo wayarta. Ɗauka tayi a tsorace don ji take kamar za su sake yi mata ihun ɗazun ne. Hajjaju Makkatu, godiya muke, sai kuma wani jikon kenan. Dan Allah kadda ka sake kira na, insha Allah na gama harkan kisan kai. Haha, mu ma ba za mu sake hulɗa da ke ba Hajjaju, mun ƙura wallahi a dalilin wuyar da muka sha. Bye. Bai jira cewar ta ba ya datse kiran tare da fidda sim ɗin ya karya ya watsa sama. Duk suka sheƙe da dariya kamar wasu mahaukata. Ganin tunanin banza zai dame ta na maganarsa, sai kawai ta janyo jarida ta soma dubawa don ya ɗauke mata hankali. Yaron malam ne yayi knocking ɗin ƙofar motar ta buɗe, ya ce, "Malam na jiran ki." Fitowa ta yi ta biyo bayansa. "Ina sauraron ki Hajiya, me ke tafe da ke?" Hatsabibin malamin ya ce da ita bayan sun gama gaisawa. Gyara zama ta yi ta soma magana, "Malam, aiki yayi kyau domin Alhaji ya kore sa, kuma na sanya a bi min bayan sa an kashe shi, don haka ina godiya ainun da wannan nasara da na samu cikin sauƙi." Jinjina kai yayi ya ce, "Madalla, hakan dama muka ayyana zai faru. To yanzu kuma na zo da ababe ne masu yawa, kuma ina son duk a yi min aikin su a yau in zai samu." "Muna jin ki, kamar su me kike da buƙata a aikata?" "Ina son Alhaji ya kori yaron yayarsa, wato Bashir, ya koma can gidan ubansa. Ina son ya so ɗana Bello fiye da son da yake yi wa Abu Sufyan. Ina son maman mijina tare da mijina su juya wa Aishatu baya, ta koma tamkar wofi a gare su, ita da marainiyar yarinyar nan Ayush. Ina son kuma raba yarana da Aishatu, su daina zuwa wurinta, sannan a tura aljani ya ɓarar da cikin jikinta, kuma a sa yayi ta firgita ta ta yadda hankalinta zai gaza samun natsuwa, wanda hakan zai haifar da matsawar motsawar zuciyarta ya kumbura baki ɗaya ta mace. Sannan a ƙulle min bakin duk wani mai faɗa a ji cikin lamarin ta yarda ba za a taɓa zargina ba. Kaga kenan burina ya cika na zamowa ni kaɗai burin mijina, ni da ƴaƴana mu sakata mu wala, ba mai sanya mana idanu." Jinjina hatsabibin malamin yayi mata cike da murmushin jin daɗi ganin gidan wutan ba shi kaɗai zai tafi ba. Ya shafi ƙasar da ke gabansa yayi ta bincikensa na tsawon mintoci 10, sannan ya ɗago yana sharce zufa. "Hajiya, haƙiƙanin gaskiya yaron nan bai mutu ba. Duk wanda ya ce miki ya mutu to yayi miki ƙarya." Wani zabura tayi, ƙiris ta rage bata faɗa jikin hatsabibin ba. "Meye mafita malam?" ta furta cikin rawar baki. "Relax Hajiya, ai tunda kika kawo kukanki gare mu, tamkar kin samu cikar burinki ne. Yanzu dai bincike ya nuna yaron yana raye, amma ƙasa ya ƙi nuna min inda ke da kuma halin da yake ciki, amma na san zuwa wani lokaci bayani zai bayyana min, sai na sanar da ke." Ajiyar zuciya ta sauke cikin karaya tace, "To ya zancen buƙatun da na lissafo maka yanzu?" "Eh, za a ƙulle bakin kowa, sannan za a ɗauke musu hankali akan tunanin yaron da son binciken inda ya nufa. Sabida na gano surukanki da jikanta suna shirin bin bayansa gobe, to zan datse yin hakan. Sannan koran yaron da kika ce a yi, ƙasa ta nuna ba mai yiwuwa ba ne. Haka cutar da kishiyarki shima ba zai yiwu ba. Soyayyar da mijinku ke yi mata daga Allah ne, don haka duk wanda ya ce zai datse to tamkar ya datse rayuwarsa na duniya ne, amma za mu yi abin da zai ragu da kaso 30 cikin 100. Marainiyar nan kuwa za ta shayar da ke mamaki in har baki fita hanyarta ba. Haka ki yi taka tsantsan da ɗiyarki Salima, domin tana yi wa kishiyarki son da bata yi miki, saboda rashin shayar da ita nononki da kika yi a can baya. Hatta yaronki Bello son da yake yi miki mai rauni ne, duk don hana musu nonon da kika yi. Kuma wannan shine dalilin da mijinki tare da mahaifiyarsa suka ji kin fice musu a rai. Amma duk waɗannan bayanan ba masu damuwa ba ne, in dai har kina tare da ni zaki sami cikar burinki. Yanzu ki tafi abinki, zan zauna aiki yau da dare, zuwa gobe zaki soma ganin canji don zan sa sumanta Su manta da labarin yaron kwata-kwata, haka shima yaron zai manta da su, ba zai taɓa waiwayen gida ba har abada. Murmushi ta saki cike da jin daɗin bayaninsa na ƙarshe. Sallama ta yi masa tare da alƙawarin zai ji alert da zarar ta isa gida. Har ta kai ƙofar fita ya kirawo ta, ta dawo ta zauna cike da ladabi.
Bari na ƙara yin bincike mai taken
yanke waswasi don kada ki tafi da kokwanto a ranki. Gyara zama tayi, wasu duwatsu ya ɗauko masu fitar da launi kala-kala ya watsa da duk saman ƙasar. Yayi ta juya su tsawon lokaci sannan ya ɗago ya dube ta cike da fara'a. Hajiya, ina yi miki albishir, dukkan burukanki da kika lissafo sunansu tabbatattu, domin duk aikinsu zai yiwu, ba wanda zai gagari Malam Lasan. Don haka tafi ki yi duk abin da kike so, na baki dama a yanzu ma ki isa asibiti wurin mijinki ki ce ya taho ku je gida ki ga abin mamaki. Na gode, sai ka ji ni, ta yi furucin cikin zakwaɗi. Tana fitowa ƙyalƙyale da dariya yana mai cewa duk mai tsoron a mutu shege ne. Aljannan dai ta mai rabo ce. Duk wanda ya yi daga kansa, haka wanda ma bai yi ba duk matsalarsa ce, ba ta uban kowa ba ce. Mu dai rabonmu na duniya muka zo ci, don haka yanzu muka soma marawa marasa imani baya. Ya Ubangiji, ka tsare harshenmu da irin waɗannan kalamai na tsantsan jahilci. Allahumma amin. Umma cike da farin ciki ta ɗauki hanyar hospital don jarraba maganar malaminta. Tana isa Abba na fitowa tare da Bashir. Kallonta ya faɗaɗa murmushinsa yayin da ita ma take jifansa da wani kallon cikin salo tace, Alhaji, taho mu je gida, in ya so gobe ka dawo ganinta. Lokacin ma ta farfaɗo. Ok, mu je ɗin. Kai Bashir, amsa siyo magani, sai goben kenan. Bai jira amsawar Bashir ba ya bi bayan Umma da sauri. Mamaki ne ya gama kashe Bashir cike da ƙunar rai. Ya koma ciki ya zauna gaban Ummi ya kama hannunta ya saki kuka. Bello da Salima suka yi tsaye gefensa cike da kaɗuwa. Domin Bashir mutum ne mai juriya, in har ka ga kasawarsa to abin ya shafi Ummi ce. Soyayyarsa gare ta mai ƙarfi ne. Yaya, ka yi shiru kada Ummi ta ganka ita ma ta yi kuka, Little Ayush ta ce da shi. Rungume ta yayi tsantsa. Na yi shiru takwarar Ummi, amma dai ki sani rayuwarmu tana cikin garari, yayi maganar cikin son ɗauke kukansa. Meye garari yaya? Kuma ina yaya Abu ya tafi da bai zo gaishe da Ummi na ba? Tim kansa yayi, har cikin ransa ya ji kalmar sunan Abu Sufyan na son zama masa sabon kalma. Ɗazu ya koma school, Salima ta amsa mata tare da janyo ta jikinta, hawaye na zubo mata. Wannan wani kalar baƙon lamari ne ke ɗawainiya da mu? Ya Rabbi, ka kawo mana ɗauki ba don mun isa ba. Amin my daughter, suka tsinkayari muryar Ummi ta amsa a can ƙasan maƙoshi. A tare suka yo kanta ɗauke da farin ciki. Bello da Salima suka fice a guje don sanarwa da likita farkawanta. Kuka baya, my son, kuka baya maganin matsala, sai ma daɗa maido da ita sabuwa. Don haka addu'a ita ce mafita akan dukkan matsaloli, ta kuma cewa a hankali. Haka ne Ummi, ai na bari. Tari ne ya sarƙe ta, yayi saurin ɗago ta yana hura mata iskan bakinsa cike da tausayawa. Yake ta jera mata sannu. Yauwa, Allah ya maka albarka. Furucin ya fita cikin nufarfashi. Yana rungume da ita doctors su uku suka shigo da nurses biyar biye da su. Umarni suka ba su da su ɗan jira su a waje. Little Ayush ta yi lamo a jikin Salima cike da tarin damuwa tamkar wata babba. Cikinsu ba wanda ya yi tunanin sanar da Abba, hatta da Dada ba wanda ya sanar mata da farkawar Ummi, don gabaki ɗaya hankalinsu ya ɗauku akan son jin ingancin lafiyarta. Ganin baƙonsu yana shirin mutuwa ya sanya Baffa ɗaukar shi cak ya saɓa a kafaɗarsa tamkar ya ɗauki ƙaramin yaro. Cikin sassarfa yake tafiya, Maryama biye da shi da gudu tana ci gaba da kuka, haka kuma bakinta bai yi shiru ba faɗi da faɗin, "Baffa, yi masa karatu kada ya kashe min Hamma." Tafiya mai ɗan tsayi suka yi kafin su iso wani ƙaramin gida ginin duwatsu gami da baƙar laka irin mai taurin nan da ka gani ka san an zuba basira yayin yin ginin. Dubi da yadda yake a cikin daji kuma kusa da Fulani. A tabarman kaba ya shimfiɗe, sai ya ruga cikin ɗaki ya ɗauko wani sulki ya juya ruwa da ke cikinsa, ya yi bismillah tare da ƙunsa ya fesa wa Abu Sufyan. Ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfi, ya kuma ƙunsa ya fesa mishi. Wannan karon ma ajiyar zuciya ya saki tare da motsawa. Fesa mishi yayi a karo na uku, sai ga Abu Sufyan ya tashi zaune a firgice yana ambaton umminsa. Alhamdulillah, Baffa ya kore shi wallahi. Baffa a guje ya tsere yana ta ihu, idanunsa na fidda jini, da alama ya zama makaho. Maryama ta ce hakan cikin dariya. Masha Allah, Allah ya ƙara tsare bayi da mugayen halittu daga jinsin mutum da aljan. Amin, suka faɗi a tare. Zo nan Maryama ta matsa kusa da Baffa. Ya kama kanta da ƙarfi wanda sai da ta ƙwala ihu. Cikin bakinta ya fesa mata ruwan ta haɗiye da sauri, sai ta yi lu ta zube jikinsa. Murmusawa yayi tare da kallon Abu Sufyan ya ce, tashi ka miƙa ta cikin ɗakin can mu gani ko zaka iya ɗaukan ta. Murmushi ne ya ƙubce masa ganin wai 'yar mitsitsiyar yarinyar nan ce zai kasa ɗauka. Sai dai abin mamaki, ko da yayi yunƙurin ɗaukan ta sai jin tayi kamar dutse, da ƙyar ya iya ɗago ta zaune yana haɗa zufa. Tafi dattijon yayi yana faɗin, daure dai ka ɗauke ta samari, domin yin hakan shine zai baka damar zamowa abokin rayuwa na har abada. Tamkar an yi masa alluran ƙarfi haka ya ji ya ɗaga ta sama ya nufi ɗaki ya shimfiɗe ta saman katifa ‘yar ƙarama. Madalla da samuwarka a gare mu samari, alal haƙiƙa kai ne ka cancanci zama da Maryama. Don haka anjima in mun fito sallar la'asar zaka zamo mijin Maryama. Cikin rashin fahimta Abu Sufyan ke duban dattijon. Dafa kafaɗarsa yayi, kada ka ce min komai yaron kirki, buƙata na shine ka ce min ka amince da aurenta tare da yi min alƙawarin riƙe ta bisa amana. Baba, wannan wani kalar baƙon lamari ne, daga kawai ƙaddara ta kawo ni gare ku sai wani zancen daban ya. A'a ɗana, bana son ka ce komai a yanzu, ni dai amsa ɗaya nake so jin sa a bakin ka, ita ce ta kalmar eh na amince ko a'a ban amince ba. Dattijon ya katse masa hanzari da faɗin haka. Bugun ƙirjinsa ne ya ƙaru a kan na da. Shin da wasu irin mutane Allah ya haɗa ni? Mutane ne ko aljanu? Masu kirki ne ko mugaye? Sannan meye sirrin aurar da yarinyar da bata gama sanin kanta ba? Samun amsar ka shine zai baka damar sanin dukkan tarin tambayoyinka samari. To tsohon ya datse masa tambayoyin da yake cikin zuciya. Juyawa tsohon baya ya ce, Baba.
Alhamdulillah, sai kuma mun haɗu a shiri na gaba.